أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da ainihin shigowa a Salafi Islamic Medicine Center. Kamar yadda ainihin muka yi muku alkawari, a ko da yaushe za mu rinka ainihin fitowa a cikin wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, mu rinka kawo muku bayanai wadda ainihin za ku rinka ainihin amfanuwa, za ku rinka ainihin amfana daga gare shi. Idan ba mu manta ba, a baya mun yi bayanai dangane da magunguna daban-daban. Mun yi bayani yadda ake yin ruqya, mun yi bayani yadda ainihin ake hada magunguna na ainihin wato da ke warware sihiri, mun yi bayanin maganin da ke ainihin wato yadda ake hada wato man gashi da kuma ainihin skin lightening cream da dai sauransu. Mun yi bayanai kala-kala. Idan kuka biyo mu a hankali sannu a hankali, insha Allahu za ku samu bayanai masu dimbin yawa. Yau insha Allahu wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center za ta ainihin kawo mana bayani dangane da ainihin gyaran nono kashi na biyu. Mun yi bayani kashi na farko dangane da ainihin waɗanda ba su samu wancan bayani ba, wato su ainihin biyo mu a cikin wato shafinmu na ainihin YouTube. Da ainihin kin riga kin shiga YouTube ko ka shigo YouTube, sai ainihin ka rubuta a Salafi Islamic Medicine Center kamar yadda ke rubuce a baya. Ka rubuta shi daidai haka din, da izinin Allah zai kai ka kan shafin mu da magunguna da abubuwan da muka hada da izinin Allah, wanda ainihin za ku karu daga gare shi. Kada mu manta, idan muka shiga a YouTube, a ɓangaren dama za mu ga inda aka rubuta ainihin subscribe, sai mu fara danna kan wannan subscribe. A wannan zai taimaka maka ko zai taimaka miki a duk sa'an da wato muka sanya sabon bidiyo, ba tare da ainihin kin bincike ba, ba tare da ka yi bincike ba, zai zo maka kai tsaye insha Allahu ta'ala. Wannan cibiya tamu mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, a nan Lagos muke, kuma a unguwar Agege. Muna fitar da magunguna daban-daban kamar yadda ya magungunan suka shafi irin skin lightening cream kamar yadda muka yi bayani a baya, man gashi da sauransu, Vaseline, duk mun fitar a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka. Idan ba mu tsaya nan ba, magungunan suka shafi iskokai don mun fitar da su. Idan muka yi la'akari da wannan magani gashi a nan baya, wato iladul jinn wa sihir, yana karya duk wani nau'i na sihiri da izinin Allah. Sannan idan muka kalli bayana ta nan ɓangaren, za mu gan asarimul maslul, shi kuma yana yakar duk wani nau'i na jinnu da izinin Allah. Sannan akwai wannan kuma nuru shifa. Sannan akwai wani bayana a nan, shine harikul jinni, harikul jinni aswad. Wannan yana ainihin yana yakar duk wani nau'i na wato na sihiri ko tsafi ko tsammo da izinin Ubangiji. Muna da su daban-daban. Muna da ainihin irin su back to sender, wanda wannan cibiya mai albarka ta fitar. Duk wanda ke bukatan magani ko wani mai ko wani ko menene akan sari, da izinin Allah muna bayarwa. Iyaka abin da zai yi, doki namba mu daga sama, ya yi muna WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye, da izinin Allah za mu ainihin tattauna da shi da irin maganin da yake buƙata ko irin man da take buƙata mu fitar. Wato ainihin idan muka yi yarjejeniya, sai mu fitar mata da inuwan magani da izinin Allah. Kuma akan ana wato idan aka yi amfani da shi ana dacewa. A yau kamar yadda muka yi alkawari, za mu yi bayani dangane da ainihin gyaran nono kashi na biyu. Abin takaici ne da mamaki, idan aka ce gyaran nono, sai ka ga yawancin mata suka ce, "A ta yaya ake gyaran nono? Wace hanya ake gyaran nono?" Suna mamaki. Babu shakka wannan ci baya ne, sakaci ne da ainihin wato matanmu yau suke ainihin wato suka sinci ainihin kawunansu a ciki. Ba daidai ba ne. A lokacin da arna suka ci gaba a wurin gyara nononsu, sai ka iske na wata arniyan nata ya faɗi, amma ta yi ƙoƙarin yadda za ta gyara Ba don me? Domin wato ainihin jan hankalin maza a waje. Balantana ke wacce kike ainihin matar aure, nonuwanki idan suka zube, wannan nonon naki na daga cikin abin da ya sa mijinki yake ganin sha'awanki. Da sun riga sun zube shi kenan, kirjinki sai shafe ya koma kamar na namiji. Daga nan idan baya ganin wannan tudun nan, sai ya rinka kallon waje. To wace hanya za ki bi domin gyara kanki da kanki? Wato akwai matakai masu dimbin yawa da mata ya kamata su ɗauka domin wato su bi wa'annan matakan domin gyara aurensu. Amma saboda sakaci na yau da kullum, suka iska tana ganin ta riga ta haihu, ta haihu ɗaya, ta yi samu biyu, ta samu uku, ita ta riga ta tsufa, a tsakarai ce ke. Wannan ba daidai ba ne. Idan kina da wato kintsawa, kina da kinshi da wato kintsantsiyar mace, ita ce wacce ko yaushe tana ƙoƙarin gyara kanta da kanta. Da warin baki, doyin amata, menene, ba za ki yadda ainihin mijinki wato ya rinka shanshana ba. Balanta wato ko yaushe ya zanto kina cikin wato wani hali da wani rayuwar da za ki rinka jawo wato hankalin mijinki. Ba wai a'a kin haihu ɗaya, kin haihu biyu, kin haihu uku, shikenan ai yanzu ko wace ce ma ta shigo ƙirga kin ƙwace gidan. A'a, ai ƙirga kin samu kin zama matsala yanzu a gidan. Duk sa'an da mijinki ya wayi gari ya ganki a irin wannan halin, ƙirga kin zama matsala a gare shi. In ma ba zai iya saki ki ba, wato bai da niyan saki, to kin riga kin zama jongom a wurinsa. Fatansa yanzu ya karo wata mace ba ke ba, domin ya huta da ganin irin halin irin mace mai irin wannan halinki. Dalilin da ya sa ko da yaushe wasu bayananmu suka fi karkata zuwa ga ɓangaren mata, saboda mu yi ƙoƙarin mu wato mu ainihin gudu tare mu tsira tare, mu taimaka musu a wurin gyara ainihin aurensu. Wannan babban ainihin matsala ce, mace zanto ba ta da tsafta. Rashin tsafta na iya kashe aure. Rashin tsafta na iya sa wato mijinki ya rinka ƙaurace miki. Rashin gyaran jiki na iya sa mijinki baya sha'awanki. Daga cikin gyaran jiki shine wato gyaran nono. Da haka yau insha Allahu za mu kawo muku wannan bayani kamar yadda ainihin wato muka yi muku alkawari. Gyaran nono kashi na biyu. Yau kamar da muka yi bayani, za mu ainihi bayani yadda bazawara ce ke, wato uwar gida ce ke, wato abin da nake nufi kin daɗe ke, wato kin daɗe a gidan miji, kin haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, budurwa ce ke, yanzu za ki yi aure, ko kuma a'a kamin ki auren ma nonuwan gaba da sun riga sun zube. Akwai irin matan haka, musamman masu kiba, kamin ta riga ta yi aure nonuwan ta gaba da sun riga sun zube, saboda ainihin kiba da take da shi na jiki da take da shi, sai zanto tana da ta samu wannan matsala din. Ko kuma amarya ce, yanzu za ki yi aure nan da wata 3, nan da wata 5, nan da wata 6, to za ki iya gyara nonuwanki idan sun zube, ba ki da matsala. Kowace ce ki wannan wato wannan bayanin da za mu yi a yau yana daidai da budurwa, yana daidai da ainihin wacce ta ainihin haihu, ko da kuwa ta gama haihuwa da izinin Allah, ko da bai dawo kamar budurwa ba, zai tsaya daidai za ta yi tunanin, za ta gani cewa lalle ita ma tana cikin tsahon matan da ainihin wato nonon su suka dan tashi da izinin Allah. Mataki na farko, dukkan ku kurga kun san wannan mataki din. Ki samu alkama. Mataki na farko, ki samu alkama, ki rinka ainihin yin kunu da shi, ki rinka kunu da shi, kina sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Wannan shine farkon abin da zai fara shiga miki a ciki. Ke sha shi da dumi-duminsa, kada ki sha shi bayan ya riga ya yi sanyi. Wannan ainihin alkama ya ishe ki da izinin Allah. Wannan idan kina yin shi kullum kina samun sa a hankali a hankali, kada ki ɗauka rana ɗaya zaki yi kuma ki ga sakamako. Kada ki ɗauka rana biyu ko sati ɗaya zaki ga ki ga sakamako. Magani ko da na ciwon kai ne, magani ko na ciwon ciki ne, magani ko na typhoid ko malaria, sai ka rinka shan magani. Bature sai ya dora ka akan magani, yau ka sha ɗaya, wato da safe ɗaya, da rana ɗaya, da daddare ɗaya, har tsawon wasu kwanaki kana ɗaukan magani, sai ka ga an waye gari ka warke tsaf.
Wani lokacin kwanakin da aka baka na shan magani din ma bai kai ba, amma sai ki jin cewa ainihin ƙirga kin warke, kin daina shan magani. To haka ya kamata duk wani magani idan aka ba mu shi, za mu doge, za mu tsaya a kansa, mu ci gaba da amfani da ainihin da shi har mu ga sakamako da izinin Allah. Wata idan ta fara wannan sai ta yi wata 2, wata 3, sannan ta ga sakamako, gwargwadon yadda jikinki yake. Wata jikinta da laushi, jikinta kamar isoka ne zalla, kamar babu kashi, da ta fara yanzu yanzu nan sai ka ga ainihin bukatan ta biya cikin wata 1. Wata kuma jikinta a bushe take, a rame take, tana cin abinci ma ba ta ainihin kiba, to balantana magani take buƙata ta yi, wato ta samu nono ya taso. Kin ga wannan za ta ɗau lokaci kamar wata 2 ko 3 sannan ainihin ta ga ainihin sakamako. Wannan mataki na farko kenan. A mataki na biyu na gyaran nono, ki samu 'ya'yan hulba. Abin da ya sa muka ce 'ya'yan hulba, yawanci garin ainihin wato hulba da ake siya kasuwa akwai haɗi a ciki, musamman irin garin hulba da suke fitowa daga ainihin suke zuwa mana daga ainihin Kano. Idan ba garin hulba ne na ƙasashen waje ba, irin ainihin India ko kuma ainihin Pakistan ko Saudiya da sauransu ba, sai ka iska akwai haɗi a ciki. Da haka abin da ya fi dacewa, ki samu garin hulba, ki wato 'ya'yan hulban ki nika da kanki. Idan kika nika da kanki, kin san me kika ainihin nika, kin san me kika nika. Maimakon ki je kasuwa ki siya ainihin wato garin hulba ki yi amfani da shi ba ki ga sakamako ba. So tari akan ainihin kira mu a waya ana ainihin korafi cewa an yi amfani da hulba, haɗin hulba, buƙata bai biya ba. Abin da nake yawan fada wa mutane cewa hulban da ake hadawa din shine package yadda ake da akwai zalunci a ciki, akwai rashin adalci a ciki. Da haka a koda shi mu ba ma ba da ainihin shawara ki je ki siya ainihin garin hulba, sai dai mu ce ki siya ainihin wato 'ya'yan hulba din ki nika da kanki. Yana da wahalar nikawa, amma ki daure ki nika da kanki, kina nikawa kina tacewa har ki samu ya zanto garinsa da izinin Allah. Wannan na farko kenan, ki samu garin hulba. Na biyu, ki samu garin tsamiya. Mun yi bayani a cikin shafinmu na WhatsApp, group dinmu na ainihin wato na WhatsApp dangane da garin tsamiya. Wasu suna tambaya wai garin tsamiya na da gari? Ƙwarai kuwa, da zaran kin cire garin wannan ainihin wato wannan gari garin wanda ake tsotsa din shine zaki cicire su, ya so ki rabu da wannan ƙwallo din, ki tara su. Kin ga kin samu sai dan kina iya ainihin wato daga wannan lokacin kika tara su, to kin samu ainihin garin sa kenan. To wannan kenan. Bayan kin samu garin hulba na biyu, sannan na uku sai ki samu lemun tsami. Lemun tsami ne da muka sani. Sannan na huɗu za ki samu ainihin zuma. Na huɗu za ki samu zuma. Sannan na biyar farar sa, wato ainihin afwan, zuma din farar saka. Na huɗu kenan, zuma farar saka. Abubuwa guda nawa da muka ambata a yanzu? Abubuwa guda huɗu. Na farko za ki samu mai garin hulba. Na biyu tsamiya. Na uku wato lemun tsami. Na huɗu wato zuma farar tsaka, ba baka ba, farar tsakan za a yi amfani da shi. To idan kika samu waɗannan abubuwa guda huɗu, yadda za a hada su shine za ki samu ainihin kwano ko roba, sai ki hada su guri ɗaya, wato ki hada su wato waɗannan haɗin baki ɗaya a wuri ɗaya. In kika hada su a wuri ɗaya, ki juya, ki cakuda su, ki cakuda wayannan hadi guda huɗu da ne miki bayani din. Lemun tsami bayan ki matse ruwan kenan nake nufi, sai ki matse shi misali kamar misali ƙwaya uku ko ƙwaya huɗu ko biyar, babu laifi. Idan kika hada su, ki cakuda su da kyau, ki juya su su hadu da kyau. Daga nan kin samu maganin gyaran nonon ki ko da kuwa sun zube. Yaya za a yi amfani da shi? Sha za a yi? A'a, ba sha ake yi ba, ba sha ake yi ba. Idan suka hadu, sai ki riƙa ainihin shafawa akan nonon naki. Za ki rinka shafawa akan nonon naki. Idan kin shafa, ki samu bireziya sai ki riƙe da shi, ki riƙe shi idan ya zube kenan. Ki samu bireziya ki riƙe shi. In ya so kina aikin ki a cikin gida da safe kenan, kina aikin ki da safe a cikin gida, ba ki da matsala har tsawon minti 30 ko kuma awa 1. Idan da za ki iya awa 1 shi ya fi. Abin nufi, da safe idan kika tashi, ki fara yi wankanki. Bayan kin gama wanka, ki yi wanka da sauri, sannan ki zo ki yi wannan aiki din.
Wato shine ki ɗauko wannan haɗi din naki, sai ki shafa akan nonuwanki guda biyu, sai ki riƙe da ainihin brazier, sai ki ci gaba da ainihin aikinki minti 30 ko awa 1. To bayan minti 30 ko awa 1 din, sai ki wanke, sai ki wanke. In kika tashi wankewa, kada ki wanke da ruwan sanyi, ki samu ruwan ɗumi wanda za ki iya wankewa da shi. Kada ki wanke da ruwan sanyi, sai ki wanke shi. Bayan kin gama wankewa, daga nan sai ki ɗauko haɗi na biyar, shine zaitun, wato man zaitun original. Kada ki shiga kasuwa ki ce a baki man zaitun na naira 50 saboda son banza, ko naira 50 ko naira 100. Ki samu zaitun ingantacce, ko da ba ko ba komai, irin wannan zaitun ya ishe ki, komin sadansa ki iya siya. Akwai kuma alfusul, suna nan kala-kala na 'yan Libya, na Algeria, Pakistan, Saudiya da sauransu. Amma kai ki je ki samu wani zaitun wanda aka ɗuɗɗura, ko da mai shi mai sadda ainihin wato wannan magungunan wato ya rantse miki da Allah cewa mai kyau ne, kada ki siya. Domin mutane yau da rantsuwa suke yaudarar mutane. Za a rantse wata billahi lazi la ilaha illa huwa original ne, mai kyau ne, kuma ƙarya yake yi. Da haka kada ki amince a baki irin wannan, ko ba komai ki siya irin wannan, yana da saukin samu. Akwai gajerensa wanda bai kai wannan tsayi ba, akwai kuma su alfusul da sauransu kamar da na yi bayani. To wa'annan hadidin, wallahi wallahi idan kika wato kika dawwama akan wannan hadidin, da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah, sai kin sha mamaki, sai kin sha mamaki. Za ki samu sakamako wanda sai kin kira kuma kin confess akan wannan abin da wato muka yi bayani a kansa. Kada mu manta wannan bayanan da muka yi baki ɗaya daga ainihin Asalafi Islamic Medicine Center, da Larabci muna kiransa Markazu Salafi Litibbil Islami, Markazu Salafi Litibbil Islami, wato cibiyar ainihin salafiya, wato ahalus sunna ne mu, wanda ainihin wato muke ainihin wato yin ruqya a ƙarƙashin wannan cibiya. Sa'annan muna ainihin sadda magunguna, muna da shagon mu a nan Agege yake, sannan kuma muna fitar da magunguna kamar yadda muka yi bayani. Kada mu manta da ainihin yin subscribe domin ci gaba da samun ainihin wato karatuttukanmu da kuma bayananmu. Duk wacce ainihin ta saurari wannan bayani, kada ta yi mana ainihin rowa na ainihin yin mana addu'a. Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar Najeriya, musamman muna cikin lokaci da ainihin ake na rashin lafiya na coronavirus da sauransu. Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Mu da ainihin Allah ya tsare, to mu ci gaba, Allah ya ƙara tsare mu. Waɗanda kuma abin ya shafe su, Allah ya ba su lafiya. Daga cikin magungunan da ya kamata mu sha, mu riƙa amfani da shi bayan addu'a domin neman kariya daga ainihin wato cututtuka irin su coronavirus, Ebola, AIDS da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayanin su dangane, ya yi mana bayani dangane da ainihin muhimmancin da kuma amfanin habbatus sauda, wanda nan gaba insha Allahu da izinin Allah za mu fito da bayanai dangane yadda ake hada man habbatus sauda, kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa habbatus sauda shifa'un li kulli da'in illa sam, wato habbatus sauda waraka ce ga dukkan wata cuta banda mutuwa. Wani malami, idan ban manta sunansa Ibn Shihab, yake cewa asam huwal maut, shine mutuwa. To amma yaya ake hada magani? Da izinin Allah, kasancewa ba shine maudu'in mu na yau ba, da izinin Allah nan gaba za mu fito muku da wannan bayanai. Kuskure muka yi, Allah gafarta mana, da wanda muka dace da mu da ko, Allah ya sanya muna a cikin a mizanin ayyukanmu, kyawawan ayyukanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.